Mutane na tambaya wai me yasa muka saka notice boards da yawa a cikin ajujin makarantar da muka gyara ta Kadawa. Saboda notice board waje ne da zaka iya saka ayyukan yara, musamman waɗanda suka dage ko suka yi ƙwazo, yadda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Su kuma waɗanda ba sa dagewa sosai za su gani su ga cewa idan ka yi aiki mai kyau za a kafe, kuma wannan shi zai sa su ƙara hazaƙa. Ba ma kawai a cikin ajin ba, wasu ajujuwa waɗanda suke kamar ginin a rufe yake, akan sa notice board daga waje shi ma, wanda 'yan wasu ajujuwan daban za su iya ganin abin da ko 'yan cikin ajin kuke yi. Saboda haka kai ma wannan zai ƙara maka ƙarfin gwiwa akan aikin da kai mai kyau. Ba kawai 'yan ajin ku ba ne za su gani, 'yan wasu ajujuwan ma da mutanen da suka fito daga waje duk za su yi za su gani. Ba ma notice board kaɗai ba, akwai buƙatar kuma ɗalibai, musamman 'yan firamare, su samu kayan taimaka musu wajen karatu iri-iri daban-daban, waɗanda ba kawai sai dole littafi da fensir ko biro ba. To duk waɗannan yana ƙara taimakawa wajen buɗe masu ƙwaƙwalwa da kuma saka su tunani da ƙara masu kaifin basira da kuma ƙara sha'awar yin karatu. Duk wata ƙasa da take so ta ci gaba, to dole sai ta mai da hankali sosai akan karatun ƙananan yara, musamman 'yan firamare. Shi sa yawanci ƙwararrun malamai su sun fi koyarwa ma a firamare ɗin, ba sakandare ko university ba. Wannan shine zai kawo ƙasa da irin abubuwan da take so. Yara tun suna yin ƙanana su zama suna da kaifin basira, suna son karatu, kuma idanunsu ya buɗe, kansu ya zama mai iya kawo abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire, ci gaba da kuma warware matsaloli.